Mbappe ya ci wa PSG ƙwallon farko bayan da ya koma buga wasa. Kylian Mbappe ya ci ƙwallon farko a wasan da yi wa Paris Saint-Germain da suka tashi 1-1 da Torrens a Ligue 1 a ranar Asabar. Kyaftin ɗin tawagar Faransa mai shekaru 24 shine fara ciwa PSG ƙwallo bayan da ya canji ɗan wasa. An gabatar da ɗan ƙwallon ga koci wato Luis Enrique bayan da aka ci karo da takaddama akan batun sa hannunsa na tsawaita yarjejeniya ƙungiyar. Dan wasan Morocco na wato Zakariya Aboukhlal shine ya farke ƙwallon shi ma a bugun penalty. Wannan shine wasan farko da Mbappe buga PSG a gasar ta Ligue 1 wanda aka shiga mako na biyu da farawa. Rabon da yawa PSG ta molatin a ranar 21 ga watan Yuni. Haka kuma dai bai yi wasan makon farko ba na Ligue 1 a makon da ya gabata, wanda suka tashi babu ci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lorient a babbar gasar Faransa.